Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 88. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Kin ji an ce ba a san shi ba, ni ma da na 25 years a nan ina aiki ban taɓa cin karo da mai sunansa ba. Amma kun tabbata a nan kika zo da shi kuma kin ga maman naki tare da shi?" Cike da fargaba da rawan murya ta ce, "Eh, mu je ki nuna mini to inda ya fara kai ku." Zaira ta ce, "To." Ta shiga gaba, mutumin yana biye da ita a baya. Zafi zafi da kafar nata yake mata, sam ta daina jinsa sai sauri da take yi har ta kai mutumin inda aka fara aje ta. Dr. Sa'ad ɗin tare da Wafiya suna isa wajen, ta ga mutumin ya ɗan kaɗa kansa. "Jira ni a nan," ya mata nuni da kujera kusa kusa kansa a can ciki. Wannan shine ofishin jami'an gwamnati na cibiyar asibiti mai haɗin gwiwa na masu karɓan jiya kyauta da ƙungiyoyi humanitarian daga United Nations Commission for Fight Against Poverty da tallafawa waɗanda ba sa da galihu wanda ƙungiyar Human Activities suka tanadar masa. Babu wani suna ko alama da zai nuna hakan a cikin wajen sabida ginin sabo ne, shi yasa tuntuni Zaira bata lura da komai ba. Sannan yawancin waɗanda suke wajen are badly injured or half dead. An sarƙafe su ne a injin ko kuma an saka musu takunkumin taya numfashi. All she thought was abu ɗaya ne ake musu da mamanta. Ganin yadda ranar Dr. Sa'id ɗin ya jajirce a nan yana shige da fice, she never imagine that tallafin jinya kawai ya zo nema maman nata a wajen gwamnati ba tare da ko sisinsa ya taɓu ba. So Wafiya was registered under waɗanda ba sa ma da family. Ya ce musu daga ƙauye ya ɗauko ta, ta rasa gidanta ne a gobara da sana'arta, shine ya kawo ta don ko za su taimake ta. Jim kaɗan dukkan waɗannan bayanan suka iske kunnen Zaira, duk da dama da ƙyar ƙwaƙwalwarta ya ɗauke zancen don sosai ta ruɗe tana musanta su. Babban jami'i mai lura da wajen ya ce mata tabbas an kawo mai suna Wafiya, amma ba a yi rijistan da cewa tana da wani family ba. Sannan Dr. Sa'id ɗin ya tabbatar musu da cewa taimakonta kawai yayi, yanzu haka ma ba za a iya gaya mata komai game da Wafiya ba har sai an same shi. Ya musu ƙwaƙƙwaran bayanai ya kuma tabbatar musu da cewa ya santa. Zaira da ke jin notunan kanta suna kwakwancewa ta fara kuka, tana ba su labari kaf abin da suke ciki ba tare da komai. Ta fara tun daga kan basa kuɗin da take yi na cewa shi da yake wai shi jinyar harkar saƙon da suke exchanging kaf ta nuna musu komai. Mutumin da ya rakotan da jami'an wajen duk suka taru suka tabbatar mata cewa ƙarya ake mata kuma cutar ta kawai aka yi. Suka ce gwamnati ne ke ɗaukar nauyin komai a nan, sannan suka ce sai dai ta yi haƙuri ta tafi yau, in ya so gobe ta dawo da sassafe ƙarfe 10 sai a yi case ɗin da kyau. Suka ce su dukansu za su neme sa tunda suna da information ɗinsa na hannunsu, nambarsa da ke wajenta ma duk sun karɓa. Sai suka nace da cewa ta je kawai don ba za su karya dokokinsu su gaya mata wani abu akan Wafiya ba for now. Sai sun tabbatar da labarin. Wani complaint form aka bata ta cika ɗauke da nambobinsu, su kuma suka karɓi nata namba. Iya raki da fitinan duniyan nan Zaira ta yi, amma ba su wani kula ta ba. Ƙarshe ma da ta ishe su sai suka sa security suka mata rakiya har can wajen bakin titi, aka ce kar a ƙara barin ta ta shigo sai washe gari da safe in an same shi. Zaira tana tafiya cikin tunani tana kuka, dukkan jikinta rawa yake yi. In ka ganta tamkar wata mahaukaciya. At same time tana tafiya tana kiran lambar Dr. Sa'id. Ta tuttura mai sako cikin ɓacin rai amma still off. Almost 7:30 p.m. ta iso gidan tana ta hawaye. She did not know how she make it ganin kanta a cikin ɗakin ta kawai a yi a ƙasa a zaune tana tunanin duk abin da aka gaya mata a asibiti.
Daurewa ta ta shiga bathroom, alwala ta fara yi. Ta fito ta gabatar da sallar magariba da isha'i, wanda shi ma da ƙyar ta gama shi tsaban yadda ta fice a hayyacinta. Wani jiri-jiri ne ke ɗibarta, yanayin baya da ita kamar wacce ta kwaso giya ta bugu. Akan dardumarta akan ta kwanta a rigingine, ta naɗe kafafunta, cikinta ta ji na ƙugi da alamar yunwa na cinta. Ta ɗaga idanunta ta ga sam tebul ɗinta wayan da ba da alaman ba a aiko mata abinci ba ma. Cike da yar dauriyarta ta tashi ta ɗauki wayarta ta kalla, har cikin ranta tana so ta daɗa tabbatarwa da cewa abin da ta ji duk ƙarya ne. Tana son jin an ce matsala ce kawai aka samu. She is finding it really too hard to accept that all this while Dr. Sa'ad ba taimakonta yake yi ba, kawai kuɗinta yake ci. Ta fita tana jajjan kafarta da yake mata tsami-tsami. A sanye ta turo ƙofar kicin ɗin, ganin sa neat da alama ba a shigo ba, nan ta aje wayarta ta a gefe. Ta kunna water kettle tana sauraron sa. Taraf wayar nata ya fara ƙara. Wani sauri ta kashe kettle ɗin sakamakon ganin lambar Dr. Sa'id akan fasashen screen ɗinta. Hannun da ta riƙe wayar har na rawa rawa. Da sauri ta kai wayar kunnenta ta ce, "Salam." Dokta bai amsa ba, babu ko kunya a muryar shi. Ya haura mata da faɗa. "Ke ashe ke da kakkiyar yarinya ce, da ƙiƙiyar yarinya ce, ashe haka kike? Wawuya mara mutunci kawai, mara mutunci kawai. Ni zaki ma cinne?" Zaira ta ji wani garas a take, ta mugun haɗa ranta ta fara tuhumar sa da questioning kala-kala. Cikin zafin rai da zafin zuciya, babu wani ɓoye-ɓoye, sanda ta gaya masa sak abin da ake ciki kaf, cike da matsuwa da tuhuma ta ce, "Sai kai mini bayanin wai me ke faruwa? Ni ban gane komai ba. Kullum na je baka ma ɗaukar wayata. Likita, meye gaskiyar lamarin game da abubuwan da na faɗa? Kuma ina mama na take? Zan zo gobe in ɗauke ta, na fasa jinyar." Dokta ya yi shiru kamar bai wajen, haka ya yi shiru sanda ta ɗaga wayarta a kunnenta ta duba ta ga call ɗin na ringing, sannan ta yi shiru tana jiran amsarsa. Sai ta ji bai ce komai ba. Can ta ji kamar an ce, "Ha ha ha ha, kina ji na?" Zaira ta ce, "Eh." Ya ce, "To bari ki ji, ni da kike gani na ba kan wallasar ki ba ne. Yarinya, na wuce sanin ki, ni baƙin kumurci ne da ba a turmusa shi. Na ce ki ban jikinki, kika zage ni, kika zage ni. Yanzu da na ce kar kina zuwa asibiti ba, kin ƙi ji ko? Wato kina so ki ga iya ƙurewa ta ko? Da ne miki sauƙi ban wulaƙanta rayuwarki ba, shine har kin je kin ɗauko mana wani cleaner daga ofishin darakta ya zo har yana sa mini ido ko? To kin yi ma kanki. Kuma daga yau ki sani duk abin da kika ji a ofishin nan gaskiya ne. Ni bana aiki da asibitin su. Yaudarar ki kawai nake yi don in ɗau fansa ta, sannan rijista kawai nema uwarki don ki yarda da ni. Na ci kuɗinki, na koya miki hankali ne, don haka ki sani kuɗinki na banza ne. Ko sau ɗaya bai ma uwarki amfani ba." Wani tabbatse tsantsawa ta daka mai, "Kai dakata malam, ni ba zan saurari shirmanka ba. Don gobe goben nan zaka san ni ba kanwar lasa ba ne ba. You better prepare to pay, kuma ka tabbata mamana tana cikin ƙoshin lafiya. Ai baka fi ƙarfin hukuma ba." Wani tamfatsetsen dariya fashe mata da shi. "Ho yaro man kaza, to bari in miki gwari-gwari. Ni ban kira don mu yi musayar yawu ba. Na kira ne in tabbatar miki da cewa gaskiya ne kuɗinki kawai nake ci. Sannan uwarki tana hannuna can a asibitin mabarata. Na aje ta ne tuntuni. Yanzu da kika je kika baza magana a asibitin magulmata suka ji, na ɗaga ta na kai ta wani waje. Wa'yancan jami'an da kike gadarar za su taimake ki, to ki shafa ki ji, ni ne ma ogansu kuma harkar mu ɗaya. Yaudarar ki suke yi, su ma suna sane sarai da abin da ke faruwa. Kuma ina gargaɗin ki, muddin baki je kin goge maganganun nan a bakin mutumin nan da kika zo musu da shi ba jiya ba, na miki rantsuwa ke da ganin uwarki sai a lahira." Numfashin Zaira ya fara haurawa can sama-sama, ta fara bari sosai can can maka mugu azzalumi. Allah sai ya saka mini. In ba ana jinyar dole ba, ai sai ka ban mamana. Da bala'in ƙarfin zuciya ta furta hakan. Ya ce, "Tir, in baki ita kin gama biya na ne? Ai sai kin biya ni kuɗinki na wata 2 cas.
Kamar yadda muka yi da ke. Wani kukan da bata san da shi bane ba ya kubce mata. Jin haka ya daɗa azama sa ya fara fallasa asirin su kaf, sunayen masu taimaka masa da irin manaƙisar da suke haɗawa a asibitin. Sai da ya faɗa da zumman ya daɗa tsorata ta. Ya ce ko duk duniya za ta ɗauko su yi shaidarta, ni ya ga in ya ga dama sai ya sa an kama ta an kai ta prison gobe da laifin cewa ta zo satan mutum. Sai da ya tabbatar mata cewa yana da fake doctors da zai yi amfani da su don ya ɗaure ta da jijiyar wuyanta. He totally forget that ta ma yi makaranta. Kawai magana yake yi cikin raina mata hankali da wayo. Burinsa ya razana ta, ya tsorata ta, ya jaddada mata cewa in ta sake gobe ta taho asibiti yin case, sai ya yi illa ma lafiyar Wafiya. Zaira sosai ta ji tsoronsa da mugayen kalamansa na ban tsoro. Wani karkarkar jikinta ya sa yake rawa, jin kaɗan ta yanke jikinta ta faɗa a ƙasa, don bata ma san sadda wayar ya silale a kunnenta ba. Wani irin juyi ta shiga yi tana rolling a ƙasa, tana jin kamar wuta ne ke cin zuciyarta. Da ƙarfi ta fara ƙoƙarin numfashi saboda barazanar ɗauke mata da yake yi. Ta fara jawo iska hu hu kamar mai shinnu. Da ƙyar take jin sa zuwa maƙogwaronta da ƙirjinta da yake sarƙafewa yana cakinta da wasu abu masu zafi kamar bakin kibiya. Hakan ta shi ma ya sarƙafe, idanunta suka juya suka yi far duk sanyin tile ɗin nan sadda ta fara ji kamar akan wuta ta kwanta. Her heart was seriously bleeding on the inside. Kawai mummunan firgici take amma ko sautin kukanta ma ta kasa fitar da shi. Fuskar Wafiya ne ya faɗo mata, sai ta ji kamar an daɗa haukata ta. Ta fara rolling a ƙasa a haukace tana shirin tsala ihu, sai cak ta ji an finciko ta tsaye. Duk jikinta vibrating yake kamar za ta fige a jikinsa. Wani riƙon fargaba mai haɗi da mamaki ya mata yana kallonta a mugun ruɗe. Hannu da ƙafa da bakinta suna wani irin rawa, in ta ja numfashinta sama sai ta wahala yake dawowa, da alama an taɓa zuciyarta. Sosai ganin mutum a gabanta ya sa hawaye suka mata dirin mikiya. One time fuskarta ya zama babu wani matsuguni, she was actually in emotional shock. Yana ta kallonta a ruɗe ya ce, "Zaliha, menene? What is wrong with you?" Zaira ta fara wani irin birkitaccen kuka. Tsawon mintuna bata iya yin magana, sai can ya kalle ta inda yatsar hannunta ke nunawa. Ya bi hannun da razanannen kallon ganin yadda shi ma hannun yake rawa. Zaira ta fara nuna masa ƙasa, nan ya ga wayarta ne kawai a ƙasa a yashe. Sai ya sake ta da sauri ya je ya ɗauki wayar ya jujjuya a hannunsa, bai ga komai ba. Ya tashi tsaye yana tunkaro ta. Hankalinsa tashe shi, "Who call you? An gaya miki wani abu ne?" Ganin kamar ba za ta amsa ba, ya jawo hannunta ya girgiza ta a masife. "Ki buɗe bakinki ki min magana, who call you na ce? What is happening to you?" Zaira ta ƙwace hannunta da bala'in ƙarfi ta ture sa jikinta da wani irin strong feeling of aggressiveness. Duk jikinta rawa yake yi cikin masifaffen yanayi. Mamaki ne ya daɗa rufe sa ganin kamar ba a hayyacinta take ba. Ya jawo hannunta da ƙarfi ya dire ta har gabansa. Zare mata idanun shi ya ce, "Talk." Sai ya ga ta ja nishi a kamar wata bebiya ta fara in'inar maganar. Sosai ta ɗaga mai hankali, numfashinta kawai ma da iskan mai zafi yake fita. Sanda ta ɗan buga ƙafarta a ƙasa kafin ta samu muryar yin magana. Da wani sautin birkitaccen kuka maganganun suke fitowa, a hakan ma bata ce wani abu ƙwaƙƙwara ba. "Mama na, mama na" kawai take faɗa. Nashwa ya ga kamar ba zai iya haƙura ba. He is a doctor, sosai ya fahimci cewa ko ma me aka gaya mata a wayar to lallai ya so ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Wani jan hannunta ya fisgo ta suka yi waje, tana bin shi kamar 'yar fefa. Ɗakin shi suka nufa straight, ya jawo ta ya kwantar da ita akan gadonsa. Sai abin ya fara yi mata worst, ga kukan da ya sarƙafe mata yana fita kaɗan kaɗan, ga numfashinta da yake sama sama. Kallon da ya mata ya tashi tsaye ya buɗe wani drawer ya ciro ruwan allura da sirinji ya ja, sannan ya dawo gefen gadon inda take kwance ya zauna. Wani kallon ta yake at same time yana jin kirjinsa na bala'in bugawa. Miƙar da ƙafafunta kafin ya matso ta samanta yana kallon fuskarta. Jawo ta jikin shi ya rungume ta cikin azabar firgici ta lafiya akan kafaɗunsa. Sanda ya allura ya ga mama bata ji ba, wani abu kawai ta ji yana shiga cikin jininta. Yana Yana karya gaɓoɓin jikinta, yana kusan mata da firgicin. Tana lumshe idanunta sai bata ƙara iya buɗe su ba. Nashwan ya fi minti 30 zaune a gabanta yana ganin yadda tsaban hawayen damuwa da kunci ke zarya daga rufaffun idanunta, yana sauka zir yana bibiyar kyakkyawar fuskarta. Ya fara jin zafin hakan kamar ana yayyanka shi. Take ya ji jikinsa na ɗaukar zafi. Ya fara jin tsananin fushi da fushinta. Kwakwalwarsa ce ta fara tambayarsa, "What is going on with her? Wa ya taɓa ta?" Hannunta ya kama ya yi feeling pulse ɗinta ba tare da ya saki hannunta ba. Ya kalli agogon da ke nashi hannun, ya ga 8 saura. Wani kallo ya ma fuskar ta within 20 minutes. Ya san za ta iya yin magana. Wayarsa ya ɗauka ya shiga latsawa. Can ya kuma miƙewa tsaye kamar zararre. Da mugun sauri ya buɗe ƙofar ya nufi kicin, daidai inda ta yasar da wayarta ya gani, ya sa hannunsa ya ɗauka. Nan ya buɗe ya shiga bincikawa. Bai ma taɓa riƙe ƙaramar waya a rayuwarsa ba. Last call da dialing number ya fara gani, sai ya lura da cewa almost same person take kira kusan kowane lokaci, sabida duk contact ɗinta bai fi a ƙirga ba ma. Tun kan ya shiga ya gaggama karanta text, ya sa hannu a aljihun shi ya fito da wata iPhone sabuwa kalar ta ja. Wani namba ya yi dialing a ciki, yana ɗaurawa a kunnensa aka ɗauka. Bai jira ba ya ce da ogansu yake son yin magana. Ko minti 3 ba a yi ba ogon nasu ya amsa waya, ya ce, "Yes sir." Ya ce, "Zan tura maka wata number stream all boys call, ka tura min shi yanzun nan nan, it is urgent." Ba musu mutum ya ce, "Yes sir." Yana katse waya ya mayar aljihunsa ya fara bincika tulin sakonninta, yana kuma ganin tsabagen yadda take tura zunzurutun kuɗi ma same bank account almost every after 3 weeks in an biya ta. He was relieved da ya ga kamar kuɗin na jinyar mamanta ne, sai dai hankalinsa ya ƙi kwanciya da ya ga last text message ɗinta wanda ta rubuta a lokacin tana a cikin fushi da ruɗani. "What really happened?" Shafe fuskar sai cikin jin ƙarin bugun zuciya. Ko dai mamanta ta rasu ne? But why this hurtful message? An cuce ta, an ɓata mamanta. Was her mom kidnapping? Amma ya ga ai an rubuta Dr. Sa'id Sambo. Kai ya ga duk wannan tunanin ba zai fishe shi ba. Tuna cewa Mahadi ya dawo yau yana gari, asalin wayarsa da ke hannunsa ya ɗauka ya dialing number Mahadin, ya ce yanzu ne yake buƙatar ganinsa. Mahadi yana amsa ya wuce ya yi waje tare da wayarta a hannunsa. A hankali ya tura ƙofar ya shigo, yana takawa a hankali gudun kar ya tashe ta. Zama ya yi a gefen gadon, ya matso dab da ita yana kallon fuskarta. Ya ga baccin take yi, hawayen fuskarta duk sun bushe sun manne da kumatunta. Sama sama take sauke numfashinta a hankali. Wani bala'in feeling na tausayinta ya ji na kashe masa jiki. Limshe idanunsa ya sosai, sai ya fara jin kamar vibe ta aljihunsa. Yana ɗagawa ya ga saƙonsa ne. Da sauri ya jona da earpiece, bai damu da sauran ba. Ya wuwuce na da can sai ya fara jin last call ɗin da ta yi yau. Every little thing, every part da suka tattauna da Dr. Sanda ya ji wani shiru ya yi, bai iya buɗe idanun shi ba. Sanda ya ji alamar motsawarta. Zaira ta fara buɗe idanunta a hankali, tana ganin yadda ya kwararo mata nasa manyan idanun shi da suka yi jajir, suka yi kama da abin tsoro. Wani abu yake ji na tsikarar zuciyarsa, wani azabar tausayinta da bala'in haushin kansa na kasa gane halin da take ciki, shi ya so ya haukata sa a take. Wani kallo ya mata, sannan ya tamke fuskarsa ya fara maganarsa a hankali kamar bai san muryarsa yana fita ba bare a gane halin da yake ciki, ya ce, "Tashi ki zauna." Ba musu Zaira ta miƙe zaunan, kanta ta sauke ƙasa. Wani shiru ne ya gifta tsakaninsu. Can ya kau da kansa gefe guda ya ce, "What happened?" Shiru ta kamar tana tuna wasu abubuwan, jin kanta na daɗa ɗaurewa. She did not even know when she come to his room. Har ta kwanta akan gadonsa, ita dai tana kan jin raɗaɗin zafin abin da dokta ɗin ya gaya mata a jikinta har yanzu. A hankali ta ɗago kanta kamar za ta yi magana, sai ta basar, ta shiga ƙoƙarin sauka masa akan gadonsa. Kallonta yake yi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ganin har ta miƙe tsaye tana kallon kan gadon. Ta ce, "I'm really sorry, sir." A hankali sautin ya fito saboda yanda wata birkitaccen kuka yake shirin ɓarke mata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.